Ƙungiyar Team New Nigeria sabuwar ƙungiya ce da aka samar da ita da nufin kawar da zalunci da nuna ƙyama ga mulkin kama karya da tabbatar da shugabanci na gari da tabbatuwar demokuraɗiyya da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Shugaban ƙungiyar Team New Nigeria na ƙasa, Maduba Yakubu Funakaye, ya bayyana cewar waɗannan dalilai ne ya sanya suka kafa ƙungiyar. Sai kuma ya ce sun zo Kano ne domin ƙaddamar da ƙungiyar a matakin jihar Kano tare da rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar na jihar.
Abin da ya haɗa mu nan shine ganin cewar mun ƙaddamar da shugabanninmu na ƙananan hukumomi da gundumomi da kuma jiha a nan jihar Kano. Kuma za mu yi rijistar membobinmu, mun kawo fom wanda za a bayar ga dukkan gunduma, duka inda akwai kansila za a fara rijista daga nan, ward kenan ake kira a turance, akwai local government da kuma jiha, ƙaramar hukuma kenan da jiha. Muka kuma ce a jihar Kano akwai miliyan 484 yawan abin nan kansiloli kenan, akwai ƙananan hukumomi 44. Team Najeriya da membobi miliyan 5.600. Muna sa ran nan da watan 3 na 2024 a samu membobi miliyan 63 a ƙasar nan. Kuma cewar mu ba mu yarda da duk wani tsari da zai kawo husuma da zalunci da kuma rashin kyautatawa na zamantakewa na ƙasa ba.
Maduba Yakubu Funakaye ya bayyana cikakkun manufofin ƙungiyar da yadda za ta taimaki al'ummar ƙasar nan baki ɗaya.
Manufofinmu na Team New Najeriya shine tabbatar da kyakkyawan shugabanci a ƙasar Najeriya da kuma ci gaba da gudanar dimokuraɗiyya da kuma nuna ƙyama ga mulkin kama karya da taɓarɓarewar al'amura. Saboda haka membobin Team New Najeriya daga jam'iyyu ne daban-daban. Akwai APC, akwai PDP, akwai PRP, akwai SDP da sauran jam'iyyu. Kuma manufofinmu shine yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kawo haɗin kai a ƙasa da kyautatar da zamantakewa. Muna fatar samun zaman lafiya a Najeriya, muna fatar tabbatar adalci a Najeriya.
Bayan kammala taron ne kuma sai aka ƙaddamar tare da rantsar da shugabannin ƙungiyar reshen jihar Kano. Farfesa Dahiru Waziri shine shugaban ƙungiyar a matakin jihar Kano, sai kuma Honorable Hamisu Muhammad Gwagwarwa da yake a matsayin shugaban ƙungiyar na shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan. Al'umma da dama, maza da mata, daga sassan ƙananan hukumomin jihar Kano 44 ne suka halarci wannan babban taro na ƙaddamarwa tare da rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar Team New Nigeria.